أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا رب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai hadisin Ash-Sha'ibi wanda ya rawaito daga Fatima bin Qais, Fatima matar Qais, take cewa Annabi ya raba tsakanin ai annan Nabi sallallahu alaihi wasallam fil mutallaqati thalatha qala laysa laha suknan wala nafaqatun. Duk macen da aka yi mata saki uku, to ba ta da wajen zama kuma ba ta da abinci da za a ciyar da ita. Wato a musulunci akwai idda da ake kira cewa mace za ta yi idda yayin da aka sake ta, ko dai ta yi wata 3, ko ta yi jinin al'ada 3, ko kuma ta haife abin da yake cikinta. Wannan shine iddarta. To amma wacce aka yi mata saki na uku ba ta buƙatar wannan, ba ta buƙatar ta yi idda kaza. Lokacin da mace take idda kuma ba a gidansu za ta yi idda ba, za ta yi idda ne a gidan mijinta, tare da ba zai ƙulla alaƙa da ita ba, ba zai yi wani abun aure da ita ba, amma dai tana iddan nan a cikin ko wata 3 ko jini 3 ko ta haifi abin da yake cikinta, zai ba ta ci, zai ba ta sha, zai tufatar da ita, duk ɗawainiyar rayuwarta zai ɗauka. A lokacin da ta gama iddarta tukuna sai ta haɗa kayanta sai ta tafi, in ta samu wani mijin sai ta je ta yi aure. To wacce aka yi mata saki uku, to ita babu wannan a kanta, ita kawai za ta tafi ne ta je ta auri wani. Shi yasa malamai suka ce in za ka saki matarka saboda magana akan idda, shine ka tabbatar tana da tsarki, kuma tsarkin da baka kusance ta ba. Idan macenka tana ba ta al'ada sai ka je kai alaƙar aure da ita, ba za ka sake ta ba a wannan lokacin, har sai ka jira jini ya zo mata, an tabbatar babu cikinka a jikinta tukunna sai ka sake ta. Idan kuma ta ga jini bai zo mata ba kenan cikinka yana jikinta, to sai ka san lissafin sakinta, to sai kuma ta haife abin da ke cikinta. Saɓanin yanzu za ka ga kawai saki ana yin shi a koda yaushe. Sannan maganar ka ce na sake ki saki uku ko na sake ki saki 10 ko na sake ki saki 100, wai a ce shi kenan saki uku ne ba ta koma ba. Wannan maganar haka Malikiya suke kai, kamar yadda Sayyidina Umar shi ma haka yake kai, amma ba ita bace fahimtar da malamai suka tabbatar. Abin da malamai suka tabbatar game da saki shine rabuwa ne sau uku. An sake ta, ta fara idda aka dawo da ita, ko ta gama idda aka dawo da ita, wannan shine ɗaya. Aka ƙara sakarta ta ƙara gama idda ko tana cikin yi aka dawo da ita, shine biyu. Aka ƙara sakarta bayan wani lokaci, to shine wannan saki ukun. Allah ya ce wala tahillu lahu min ba'di hatta tankiha zawjan ghaira. So ba a ƙara, ba ta aure, ba su cigaba da zama ba sai ta je ta auri wani namiji. Shi ma malamai suka ce me hikimar shari'a da azancinta a kai? Saboda har aka rabu, a ce kun rabu ɗaya, kun rabu biyu, kun rabu uku, gaskiya akwai mai son zuciya a cikin ku. Ya kamata duk rabuwa ɗaya ta ba kowa darasi, mai laifi ya gane laifinsa, a zo a zauna a ci gaba da gyara. So amma an rabu ɗaya, an rabu biyu, sai shari'a ta ce kai, ya kamata kowa ya je ya haɗu da wani abokin rayuwa ya rayu a ga abubuwa a ƙasa. To yayin da ta tafi ta je ta auri wani, kai ma la'alla ka auri wata, to a nan hali zai fito. To ya Allah in kuka dawo, in Allah ya ƙaddara za ku ci gaba da rayuwa, so in kuka dawo shi kenan za ku zama kun zama kuna girmama a kanku. Wannan shine a taƙaice. Da haka matan da aka mata saki uku wanda aka yi shi a lokaci mabambanta ɗaya, biyu, uku, to babu wani wajen zama da za a zaunar da ita ko wani abinci da za a ci gaba da bata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.